Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na dafa'i. Mun zo muku da laƙani na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake neman tsari, kana neman kariya daga kowane irin sharri, kana so Allah ya tsare ka sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke kina so Allah ya tsare ki sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, kina so Allah ya tsare ki sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske. Laƙani ne na dafa'i mujarrabi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki akan wata buƙatarsa ta musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. To 'yan uwa, ga ɗan takaitaccen bayani za mu muku kafin mu faɗa muku yadda ake amfani da shi wannan sirri na dafa'i. To da farko dai muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Idan namiji saurayi kana da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka, to muna ba da taimako wannan ɓangaren. Ko kuma namiji ne kai kana da wata bazawara da kake so, to insha Allah muna ba da taimako ɓangaren mallaka idan kana so za ka mallake bazawarar taka. Ko kuma mace ne matar aure, mijinki yana ba ki ciwon kai, mijinki baya kyautata miki, to muna ba da taimako ɓangaren mallakar miji insha Allahu ta'ala. Ko kuma budurwa ne kina da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma saurayin naki yana ba ki ciwon kai, yana nuna miki shi fa bai wani damu da ke ba. To in har kina so ki mallaki saurayin nan naki, to ki tuntuɓe mu insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, kina da wani bazawari, bazawarin kina ba ki ciwon kai, to insha Allah ki tuntuɓe mu, za mu ba ki maganin mallaka wanda za ki mallake shi. Kuma sannan ga 'yan kasuwa, yauwa ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da suke yin kasuwanci. Yauwa kasuwancin ana yin sa amma kuma babu ci gaba a kasuwancin. Ko kuma a'a, ana yin kasuwar amma jama'a basa zuwa suna siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To shi ma muna ba da taimako ɓangaren kasuwa. In dai ɗan kasuwa ne kai kana so jama'a suna zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, to ka tuntuɓe mu. In dai 'yar kasuwa ce ke kina kasuwanci amma ba kya ganin buɗi, ba kya ganin ci gaba a harkar kasuwanci, ba ki da kwastomomi sosai, to ki tuntuɓe mu insha Allahu ta'ala. Kuma sannan muna ba da taimako ɓangaren farraƙo, farraƙo. Abin da ake nufi da farraƙo shine raba saurayi da budurwa ko raba mace da mace ko raba namiji da namiji insha Allahu ta'ala. Kuma muna yin istihara. Idan kamar saurayi ka zo za ka yi aure ko kuma wani namiji za ka auri wata mace, kana so a maka istihara a ga wannan auren da za ka yi akwai alkhairi ko babu, to ka tuntuɓe mu. Ko kuma mutum ne zai buɗe kasuwanci, to insha Allahu in har ka tuntuɓe mu da yardar Allah, to za mu maka istihara mu faɗa maka ga dai abin da ya kamata insha Allahu. Kuma muna ba da taimako ɓangaren samun mijin aure. Yauwa mace budurwa idan kina so za ki yi aure amma ba ki samu manemi ba, ko samarin ma basa zuwa wajen ki, to insha Allah muna ba wa mace maganin farin jini wanda za ta samu mijin aure. Haka zalika bazawara ma muna ba ta Maganin farin jini yadda Allah zai ɓullo mace da manemi yadda za ta samu miji ta yi aure insha Allahu ta'ala. To da dai buƙatu iri-iri, dukkan wasu buƙatu yauwa. Idan mutum yana da ubangida ma kana so za ka mallake ubangidanka, ka tuntuɓe mu. In kina da ubangida ma kina so za ki mallake ubangidanki, ki tuntuɓe mu. Ko kuma namiji ne ka yi karatun boko amma ba ka samu aiki ba, kana so a maka aiki yadda za ka samu aiki a wani kamfani ko wasu ma'aikata, to ka tuntuɓe mu insha Allahu ta'ala. To wannan shine dai a taƙaice. To shi wannan sirri kamar yadda muka faɗa muku na dafa'i ne. Yau in aka ce dafa'i ne shine neman kariya daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, sharrin dukkan wani abin halitta, sharrin maƙiya, sharrukan mahassada. Kuma wannan sirri namiji zai iya yin sa, mace za ta iya yin sa. In dai mutum yana so Allah ya kiyaye shi kowane irin sharri, to insha Allah in yayi wannan to fa zai samu kariya ta musamman insha Allah ta'ala. To shi wannan ana yin sa ne duk bayan sallan farilla, duk bayan sallan farilla ana yin sa 1111 duk bayan sallan farilla. Idan an yi asuba, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha'i. Ana yin sa kullum tsawon kwana 9. Rana ta 10 mutum zai nemo zakaru guda uku sai ya yanka sai ya sadaka. To duk wanda kai in dai daga sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, sharrin rana, in ma maƙiya sun saka a gaba ko maƙiya sun saki a gaba, buga wannan aikin ki sha mamaki insha Allah. Allah ya taimake mu. Bisalam.